General Tchiani shi da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sun yi waya ta kai tsaye jiya ranar 26 ga watan Mars. Wayar tasu ta kasance ne akan wasu muhimman batutuwa, musamman abin da ya danganci ci gaban ƙasar Nijar, kawo ƙarshen ta'addanci da ma wasu matsalolin da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. General Tchiani ya fara ne da miƙa wa Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ta'aziyarsa duba da abin da ya faru ranar 22 ga watan Mars. Idan ba ku sani ba, a ranar 22 ga watan Mars ya kasance ne an kai hari a cikin babban birnin ƙasar Rasha wanda ake kira da Moscow. Harin ya kasance ne ya faru ne a cikin wani wuri inda jama'a ke taruwa, inda an kashe wasu mutane daga ciki waɗanda ba su yi komai ba, ba su ji ba su gani ba. Daga ƙarshe dai an kama waɗanda suka kai wannan harin. A nan kenan za mu gane bambancin kai hari a Rasha da kuma bambancin kai hari a nan ƙasashenmu na nan nahiyar Afirka. Idan nan Afirka ne, sai ka ga 'yan ta'adda sun shigo sun kai harin su har ma su ƙaddamar da komi daga farko har ƙarshe, su gama ko su gudu ba tare da an kama su ba. Amma a ƙasar Rasha, waɗannan da suka kai hari a ranar 22 ga watan Mars ya kasance ne an kama su gaba ɗaya. Ma'ana ba za su iya maimaitawa ba kuma. Da ma waɗanda ke shirin maimaitawa sun ga cewa yanzu an kama na farko, don haka su ma suna jin tsoro ne su zo su ma su gwada, saboda sun san da cewa za a kama su. Ba wai a nan ne ba Afirka inda 'yan ta'adda za su shigo har ma cikin sansanin soja su yi duk abin da suke so, su kashe sojoji, su kashe mutanen ƙasa, su yi abin da suka ga dama, sannan su gama wai su gudu ba tare da an kama su ba. A can Rasha ba haka ne ba. Kenan Tchiani ya miƙa wa shugaban ƙasar Rasha ne ta'aziyarsa akan abin da ya faru, duba da cewa an yi rashin rai a ciki, an samu wasu farar hula waɗanda su sun rasa rayukansu ne a cikin wannan harin da aka kai. Abin farin ciki dai shine an kama waɗanda suka yi wannan harin. Bayan ya miƙa masa ta'aziyya, sai suka fara zantuka akan abin da danganci matsalar tsaro a cikin Nijar, abin da zai kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Na jima ina jin wasu 'yan ƙasa suna da ra'ayin cewa ai ba wai don mu rabu da Faransa ba ne mun kama Rasha, wannan zai nuna cewa mun tsira, wannan zai nuna cewa za mu ci gaba ne. Kenan mutane ne waɗanda ke tunanin cewa kamar yadda a da mutanen Faransa ba mu yi tsammanin cewa ba can gaba za su shuya mana baya ne, ba mu yi tsammanin cewa mutane ne kawai waɗanda ke son ci gaban kansu, mutane ne waɗanda daga lokacin da suka samu abin da suke so a cikin ƙasar Nijar, to babu ruwansu da kuma mutanen 'yan Nijar. A da ba mu yi tsammanin haka ba, kuma ko gaskiya ne. Lokacin da mutanen Faransa suka ce za su fara aiki ne a cikin Nijar, mutanen Nijar sun kasance ne suna cikin farin ciki, duba da cewa a cikin Nijar akwai uranium, amma me 'yan Nijar ba su san yadda za su yi ba su haƙo wannan uranium. Sai gashi Faransa ta zo ta ce za su kulla yarjejeniya ta yadda su ne za su haƙo wannan uranium, in ya so sai su san yadda za su yi a ba su kasonsu. Kenan a da mutanen Nijar ya kasance ne suna farin ciki da wannan, suna ganin cewa yanzu gashi arzikin da ake samu a cikin ƙasar su wanda su sun gaza amfani da shi, yanzu an samu Faransa ta zo ta ce ita za ta riƙa ɗibo shi ne sannan kuma ta ba Nijar kasonta. Kenan wannan zai ƙara Nijar gaba. Haka ne alakar ta kasance, amma daga baya, bayan 'yan shekaru, mu ce bayan shekara 50 da Faransa take aikin haƙo uranium a cikin ƙasar Nijar, sai mutanen Nijar suka gane cewa ai wannan haƙo uranium da ƙasar Faransa take yi ba shi ba ne ke ƙara Nijar gaba. Suka gane cewa akan amfanin Faransa ne kawai take haƙo wannan uranium, ba wai mutanen Nijar ba. Daga nan sai mutanen Nijar suka fara ɗaukan matakai irin a kori mutanen Faransa da ma sojojin Faransa, saboda sun gane cewa sojojin Faransa su ne ma dalilin matsalolin da ke faruwa cikin ƙasar Nijar, su ne ke kawo 'yan ta'adda cikin Nijar, su ne ke ba wa 'yan ta'adda kayan aiki da dai sauran abubuwa dai. Kenan da ƙarshe sai kasance ɓoyayyar fuskar Faransa ta bayyana ne a idanun Nijar gaba ɗaya. Ma'ana Faransa ta kasance ne yanzu ta fito a fili, kowa ya ganta, kowa ya san da cewa yanzu Faransa ce matsalar Nijar, sai yasa aka kori Faransa. Yanzu da muka tsaya muka yi wani ƙaramin lissafi, lokacin da Faransa ta shigo cikin Nijar ba mu yi tsammanin cewa haka ne ƙarshen zai zo ba, cewa daga ƙarshe za mu ɗauka ne cewa Faransa ce maƙiyan Nijar, amma gashi sai ku gashi abin ya faru. Kenan mutane suna ganin cewa Rasha ma Wannan bai da wani bambanci da abin da ya faru tare da mutanen Faransa. Kamar yadda a da mutanen Faransa sun shigo ne cikin salama, sun shigo ne da niyyar yin aiki da gaske tare da mu, da ƙarshe sai suka juya mana baya. Kenan sai wasu mutane suka ga cewa su ma sojojin Rasha fa da ma mutanen Rasha babu wani bambanci da irin abin da ya faru da mutanen Faransa da ma sojojin Faransa. Kamar yadda a da sun shigo ne cikin salama, cikin niyyar yin aiki da gaske, amma da ƙarshe suka juya mana baya. Kenan mutane suna ganin cewa ne su ma haka mutanen Rasha za su ƙara maimaita irin wannan abu ne. Kun ga ana samun mutane ne masu irin wannan ra'ayi, wanda ba za mu iya ƙaryata su ba, kuma ba za mu iya gaskata su ba, saboda abu ne wanda bai faru ba. Kuma abin da bai faru ba, kada ka taɓa ƙaryata shi, kuma ko kada ka taɓa gaskanta shi. Idan da aka baka labari akan shi, ka ce eh ka shiya, daga nan ka kama bakin ka kai shiru. Wasu kuma na ganin cewa wannan ci gaba ne, kasancewar za a yi aiki da sojojin Rasha. Suna ganin cewa ai sojojin Rasha yanzu suna da mahimmanci a idanun duniya. Suna ganin cewa mutane ne waɗanda ke son yin aiki da gaske, ba wai kamar yadda sojojin Faransa ba suka kasance suna yi a cikin Niger, irin zaluncin da suke da dai sauran abubuwa dai. Suna ganin cewa mutanen Rasha mutane ne da ba su da buƙatar arzikin ƙasar Niger, mutane ne waɗanda idan dai suka shigo cikin wata ƙasa da niyyar yin aiki ne suka shigo da gaske, ba wai da niyyar ɓanna ba. Don haka suna jin daɗi ne kasancewar yanzu sojojin Rasha ne da kansu za su shigo a cikin ƙasar Nijar domin su yi aikin tsaro tare da sojojin Nijar gaba ɗaya. Wannan shine ra'ayin mutane guda biyu, da waɗanda ke ganin cewa kawo sojojin Faransa a cikin Nijar ba shi ba ne mafita, suna ganin cewa kamar yadda Faransa ta yi, ita ma Rasha za ta yi haka ne, da kuma waɗanda ke ganin cewa ai kasancewar an kawo sojojin Rasha a cikin Nijar wannan babban ci gaba ne. Ni yanzu mai ra'ayina a cikin wannan? Ba zan ba da wani ra'ayi ba akan mutane na farko ko kuma mutane na biyu, amma abin da zan faɗa shine mutum kada ka taɓa dogara da wani ka ce dole sai da shi ne za ka iya ci gaba. Idan kai wannan, ka riga ka faɗi. Idan kasance kai tunaninka shine sai in ka haɗu da wani ne, sai ya kasance kuna mu'amala tare ne, sai ya kasance abubuwanka suna tafiya ne daidai daidai da abubuwansa, sai ya kasance ra'ayinka yana tafiya ne daidai da ra'ayinsa, sai ya kasance ne kana jiran umarninsa kafin ka iya motsawa, ina mai tabbatar maka da cewa ka riga ka faɗi. Saboda wannan mutum bai da tabbas. Ɗan adam mutum ne wanda bai da tabbas, ko ma wani iri ne. Ko da mutum ne wanda mutane suka yarda da shi gaba ɗaya, wannan bai nuna cewa mutum ne wanda wai shi ba zai taɓa yin kuskure ba a cikin rayuwa, ko kuma mutum wanda ba zai taɓa saɓa hanya ba. Kenan wata ƙasa kada ta yi tsammanin cewa dole ne sai in ta ƙulla alaƙa da wata ƙasar can ta daban wadda ita ta ci gaba idanun duniya tukunna ita ma za ta iya ci gaba. Idan kuka lura, ita watan ƙasar da ta ci gaba, mu ɗau misalin Rasha. Ita Rasha wace ƙasa ce ta dogara da ita kafin ta iya kai matsayin da ta kai yau a cikin duniya? Babu. Ta yi ƙarfi ne da kanta, wanda wannan shine ake kiran ƙarfin gaske. Wannan ne idan ka yi shi mutane za su girmama ka a ko'ina. A nan wai bana nufin cewa bai kamata ba Nijar ta yi alaƙa da sojojin Rasha ko kuma ta yi alaƙa da Rasha. Ina nuna wannan abu ne a taƙaice dai sayan nishek, ba wannan ba ne nake nufi. A taƙaice bai kamata ba a ce wa Nijar ta jingina ne gaba ɗaya akan Rasha. Nijar ta kasance ta kwaso kayanta ne da mutanenta, komai da komai a cikin Nijar ta zo ne ta jingina akan Rasha. Wannan babban haɗari ne. Idan kasance ka ɗau rayuwarka ne duk gaba ɗaya, ka ɗau komai naka, ka zo ka jingina akan wani mutum, lokacin da ya ɗau shawarar motsawa kaɗan za ka faɗi ne gaba ɗaya. Kenan ga irin alaƙar da ya kamata a ce Nijar ta yi da Rasha. Mu'amala ce wadda Nijar za ta yi nasara ne a ciki, Rasha ma za ta yi nasara ne a ciki. Ba wai inda za a ce ba Rasha ce za ta yi nasara Nijar ta faɗi, ko kuma Nijar ta yi nasara ita ko Rasha ta faɗi. A taƙaice za a yi ne 50-50. Amma duk da wannan, kada Nijar ta yi tsammanin cewa wai a yau saboda ta fara mu'amala da Rasha tana ganin cewa yanzu ita ta kai wani wuri, tana ganin cewa ita ta ci gaba idanun duniya da dai sauransu dai. Ba duk wannan ba ne. Zan gaya muku inda haɗarin wannan yake, wanda abin ya fara ne da mutanen Faransa. Ma'ana da ya kasance wasu mutane na wata ƙasa sun shigo cikin ƙasar ku da niyyar taimakon ku akan wani abu da ku kun kasa yin sani a cikin ƙasar ku, wannan yana haddasa wani abu mai haɗari babba. Abin da yake haddasawa shine zai kasance ne da yawa daga cikin matasa waɗanda suke taso, waɗanda suke neman ilimin zamani, daga nan wasu za su katse ne, daga nan wasu za su ji wani irin nau'i ne na fierté, ma'ana su ji cewa su yanzu ai suna da mutanen da ke musu aikin da suke nema su kenan, su ba sai sun wahala ba. Wannan ne ya faru tare da Mutanen Faransa lokacin da suka shigo a cikin Nijar. Ganin cewa yanzu sojojin Faransa sun shigo, ko kuma mutanen Faransa masu ilimi da fasaha sun fara aikin haƙo uranium a cikin ƙasar Nijar, sai kasance a wannan lokaci da yawa daga cikin 'yan Nijar hankalinsu ya kwanta ne, sun ce yanzu ai shi kenan, mun samu masu mana wannan aiki, ai mu ba sai mun nemi wannan ilimi ba, sai da Faransa ta riga ta ɗauke mana wannan yau ne. A nan ne haɗarin yake, tunanin cewa yanzu tunda wani zai zo ya ma abu ne, kai ai ba dole sai ka nemi ilimin yinsa ba. Wannan babban kuskure ne. Lokacin da ya bar kafa, ya za ka yi kenan? Ko kuma lokacin da ya ci amanar kafa, ta ya za ka yi kenan? Dole ne kuma ka nemo wani mutum can na daban, shi ma zai iya cin amanar ka, kuma ka ƙara nemo wani mutum can na daban. Daga ƙarshe kai ne ke ɗaukan asara. Kani yanzu ni ina ganin shine zai ƙara maimaituwa cikin ƙasar Nijar, kasancewar mutanen Rasha za su shigo ne cikin Nijar su fara aiki da ma mutanen China, zai kasance ne kuma irin abin da ya faru da Faransa zai ƙara maimaituwa ne yanzu. Ma'ana samari za su fara tunanin cewa yanzu ai suna da Rasha a cikin ƙasar su, ai suna da China a cikin ƙasar su, kenan su ba sai sun wahala ba, ai sun riga sun samu masu yi musu aikin da suke nema su yi. A nan ne haɗarin yake. Mutum ko da kana da mai taimakon ka ne a cikin rayuwa, dole ne ka iya sanin yadda za ka taimake kanka. Ko da kana da mai baka kuɗi ne kowace rana, dole ne ka iya neman kuɗinka da kanka. Wanda yake baka kuɗi ba tabbas ba ne ya kasancewa da kai tsawon rayuwarka, zai iya kasancewa ne ya tafi ya barka, ko kai ka tafi ka bar shi ka tafi wani wuri can na daban. A taƙaice dai, Nijar kada ta taɓa jingina da wata ƙasa gaba ɗaya ta ce wai wannan ƙasar ita ce za ta yi mata komai a cikin rayuwa. Ya kamata Nijar ita ma ta nemi ilimin yin waɗannan abubuwan da ya kasance wasu ƙasashe ne ke tsallakowa a cikin Nijar domin su gabatar da waɗannan ayyuka. Su mutane ne, mu ma mutane ne, abinda suka iya mu ma za mu iya shi, babu wani bambanci tsakaninmu. Babban kuskuren da za ka yi a cikin rayuwarka shine rashin neman ilimi.